Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ga muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon hafsan sojojin Najeriya Tukur Buratai ya yi magana bayan saka sunansa cikin jerin zargin ta'addanci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Tsohon hafsan hafsoshin sojoji Tukur Yusuf Buratai ya fito ya karyata jita-jita da ake yadawa a kansa game da ta'addanci. Buratai ya karyata raɗe-raɗen da ake danganta shi da batun ɗaukar nauyin ta'addanci kai tsaye. Buratai ya faɗi hakan ne a wata sanarwa da aka fitar a madadinsa daga bakin tsohon kakakin rundunar sojojin ƙasa, Brigadier Janar Sani mai ritaya, da ya wallafa a shafin Facebook. Ya ce wannan zargin karya ne, babu wani tushe, kuma baki ɗaya an kirkire shi ne domin ɓata masa suna. Hakan ya biyo bayan wata kafar yanar gizo ta wallafa rahoto da ke danganta manyan mutane da masu ɗaukar nauyin ta'addanci. A cewarsa, a duk tsawon aikinsa ba a taɓa kiransa ba, bincikarsa ko kuma alakar shi da irin wannan batu ba daga kowace hukuma ko cibiyar tsaro. Babu hukumar leken asiri, gidan shari'a, ofishin jakadanci ko kuma majalisar duba aikace-aikace da ta taɓa danganta shi da ta'addanci. Sanarwar ta bayyana cewa Sahara Reporters ta jingina labarin ne da ikirarin da ba a tantance ba da Janar Danjuma Ali Keffi mai ritaya, wadda Buratai ya ce wannan labari shirme ne, babu ma'ana, babu hujja, cike yake da sharri. Ya ce abin takaici ne amma ba sabon abu ba ne ganin cewa kafar ta saba yunkurin bata suna tun da dadewa, duk da cewa kullum ba su cin nasara saboda aikinsa yana kasance bayyananne, sarkakekke kuma cike da girmamawa wa kasa. Sanarwar ta tunatar da cewa Tukur Buratai ya shafe shekara 40 yana hidima wa kasa, inda yake ƙarƙashin jagoranci da aka fatattaki Boko Haram da ISWAP. Abin bashi da ma'ana kuma yana sabawa hankali an danganta wadda ya yi tsayin daka wajen yaki da ta'addanci da duk wani lamari da ya shafi tallafawa 'yan ta'adda, a cewarsa. Da ƙarshe sanarwar ta nemi Sahara Reporters da Janar Ali Keffi su janye kalamansu tare da bada haƙuri a bainar jama'a. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.